بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da kilari su tabbata ga Allah madaukan sarki wanda ya kawo mu a wannan wuri kuma ya kawo mu a wannan lokaci. Allah madaukan sarki, ba don ganin damansa ba, ba mu tsammani za mu kai wanga lokaci ba. Akan haka muna yi masa godiya. Muna a salati masu dimbi yawa zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Rahma, Annabi sira da amincin Allah su tabbata gare shi da mutanen gidansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har ya zo ya kai kan mu'minai. Allah ya sa muna ciki, Allah ya muna katari. To jama'a, kamar yadda muka saba, bayan mun yi muku sallama na gaisu, wato gaisuwar musulunci shine assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka saba, muna zuwa muna tunasarwa juna game da addinin musulunci, yanda za mu yi mu samu mu ci maka'unanmu buri, kuma mu samu dacin Allah madaukan sarki, mu dace da yaddan Allah da falalansa da aljannansa. Yau ba wani sabon abu muka zo da shi ba, abinda aka saba faɗi yau da kullum shi muke maimaitawa, domin mutum dan Adam duka mai yawan mantuwa ne. Kuma Qur'ani ya mana magana ya ce, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kai tunasarwa, domin tunasarwan da ka yi dai amfanar da mu'minai. Allah ya sa muna ciki. Jama'a, hawa yau muna cikin magana batun falalan tauhidi da dukkan abin da tauhidi ke sharewa na daga laifuffuka da mutum ke aikatawa. Wato muna magana da musulmai da mu'minai duka baki ɗaya, domin Qur'ani ya ce, fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Ya kai manzo, Allah ke gaya ma manzonsa sallallahu alaihi wasallam, wai ka doki alqur'ani kai ma waɗanda suke tsoron sayuwansu a gaban Allah madaukan sarki gargaɗi da shi. Ka doki Qur'ani ka yi gargaɗi da shi ma waɗanda suke tsoro sayuwansu a gaban Allah madaukan sarki. Ashe ba kowa Qur'ani ke yi ma amfani ba, yawa yawa Qur'ani bai yi musu amfani, sai dai wanda ya yi imani da shi. Allah ya sa muna ciki. Tun wancan haduwanmu a wannan wuri mun fara zancenmu da falalan tauhidi da abin da tauhidi ke sharewa na daga laifufukan mutum idan mutum ya tabbatar kan akida na ƙwarai, wato tauhidi. Mun yi zattutuka, muka yi batun ibada, tauhidul ibada, muka ba da ma'anansa da nau'o'insa, shi muka ba da misalayyansa, muka ce tauhidi, tauhidul ibada huwa ifradullah ta'ala bi anwa'il ibada al-batin wa zahir. Abinda ake nufi da tauhidi na bauta shine mutum ya kadaita Allah madaukan sarki da nau'o'in ibadu na aboye da kuma a bayyane. Misalinsa addu'a, misali addu'a, wa dhabh, da kuma yanka, wa nadhr, da yin baka, wa ghairi zalik, da sauransu. In dai yaddan Allah madaukan sarki na kai kuma yana so, ya zama ibada.
Qur'ani ya yi muna magana ya ce, "Fad'u Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun." Ku bautaci Ubangijinku mukhlisin, kuna masu salkaka niyyansu a yayin da kuke bautan Allah madaukan sarki. Ku wanke zukatanku, ku salkaka zukatanku zuwa ga Allah shi kadai. Kuna yi masa bauta ne saboda shi ya fi cancanta a yi masa bauta, kuma kuna tsoron wutansa, kuna kaunan aljannansa. Allah ya muna katari da aljannansa. Walau karihal kafirun, ko da ma kafurai sun kiya, ku bautaci Allah, domin su ba su yi imani da Allah ba. Qur'ani ya ci gaba da yi muna zance, yana ce mana, "Fad'uhu mukhlisina lahu din." Ku kiraye shi, ma'ana ku yi wa Allah bauta, ku kiraye shi mukhlisin, kuna masu salkaka ayyukansu da kuma niyoyinsu zuwa ga Allah madaukan sarki, ba tare da an masa tarayya ba, ba tare da an masa kishiya ba. Bai dace a hada wani da Allah a cikin bauta. Sai muka ci gaba da zance da fadiwan Allah madaukan sarki, inda Allah ya ce mana a cikin Suratul An'am aya 82, yana ce mana, "Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amn." Waɗanda sun kai imani da Allah madaukan sarki, sun kai imani, walam yalbisu imanahum bi zulm, sai ba su ɗauki wani zalunci, mana shirk, az-zulm huna ash-shirk, ba su doki wani shirka suka garwaya da imanin da suka yi. Domin Allah madaukan sarki ya yi magana da manzansa, yana magana da manzansa, kuma maganan zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama zance ne wanda yake ana magana da al'ummansa duka baki ɗaya. Al-khitab lirrasul khitabun li ummatihi jami'a. Domin magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana ne ma al'ummansa duka baki ɗaya, domin shi aka ce ai kwaikwayi da shi. Matukan kayi imani da Allah da kalmar shahada, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Isa abin da ake faɗi ma Annabi da kai kuma ake. Shi Allah ya ce, "Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm." Waɗanda sun kai imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulm, sa'annan kuma ba su garwaya imaninsu da shirka ba. Ula'ika lahumul amn, suke da aminci, suke da zaman lafiya. Wa hum muhtadun, sa'annan kuma su ne shiryayyu, in ji Allah madaukin sarki. Azzulm nan da muka yi batun shi shine shirka babba, shine a hada wani da Allah a cikin bauta. Idan mutum ya yi wannan, tabbas ya saba ma Allah madaukan sarki. Qur'ani ya yi magana, yana kiran hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummansa. Qur'ani na ce da shi, "Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik." Tabbas an maka wahayi, kuma aka yi ma waɗanda suka shude, suka zo gabaninka, annabawa kenan da manzannai, su kuma an musu wahayi. La in ashrakta, da a ce zaka hada wani da Allah madaukan sarki a cikin bauta, la yahbatanna amaluk. Inda da a ce ka aikata wannan, la yahbatanna amaluk, tabbas da aikinka zai bata. Da aikinka, aikin bautan da kake yi wa Allah madaukan sarki tun da ka balaga, wahayi ya fara zuwa maka har inda kake nga, inda ka kai nga, da duk abin da ka aikata na aikin ƙwarai za su bata. Wala takunanna min al-khasirin, sa'annan kuma zaka kasance a cikin masu hasara, ji Allah madaukan sarki. Haka ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in dai Annabi kenan aka gaya ma wa'anga maganganu, to ina gani da kai da ba mu da garanti, ba mu da tabbacin shigan aljanna. Isa kamata ne kuma dole ne mu bincike kawunanmu. Shin bautanmu da Allah madaukin sarki abin da Allah ke son kenan, Ko Allah baya so abinda muke aikata yau da kullum na bauta? Shin muna yin shi yanda ya kamata? Muna da wasu gumaka da muke bautansu kuma bayan Allah? Shin mu muna cikin musulmai ƙwarai ko sunan musulmai ne kawai? Domin Qur'ani ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Dan Adam duka ya fi kowa sanin kansa, sai dai Allah ya fi ka sanin kanka. Allah ya fi ka sanin kanka. Amma bayan Allah, kai ka fi kowa sanin kai waye, kai wani irin mutum ne, ka fi kowa sani. In dai kai mutumin kirki ne, Allah madaukan sarki ya yarda da kai, ya yarda da ayyukan da kake aikatawa na bauta, kai da kanka ka sani. In dai kana yi wa Allah, kana shirka wanda yake mutane ba sa gani, amma Allah madaukan sarki yana gani, ka fi kowa sanin kanka. Isa Allah madaukan sarki yana muna magana, yana ce mana lokacin da Sayyidina Lukman da yake yi ma dansa gargaɗi, yana masa nasiha, sai ce la tushrik billah, kadda ka hada wani da Allah a cikin bauta. Inna shirka la zulmun azim. Domin lalle kaga shirk, abin da ake ce ma shirk shine ka hada wani da Allah a cikin bauta, ka yi ma Allah kishiya. La zulmun azim, zalunci ne kuma babba. Allah madaukan sarki baya so. Qur'an ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah madaukan sarki baya gafarta ma wanda ke hada shi da Allah, wanda ke hada Allah da wani abu a cikin bauta. Wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha, amma yana gafarta dukkan koma bayan wannan. Idan mutum yayi laifi ya nemi gafara, Allah zai gafarta masa. Idan mutum yayi laifi amma ba shirka yayi ba, ranar tashin kiyama Allah madaukan sarki ya ga dama zai azabtar da shi, ya ga dama ya gafarce masa. Allah ya muna gafara. Mun yi magana har muka kai hadith wanda kai cikin sahihi. An Ubad bin Samit radiyallahu an qal, an karbo hadisi daga Ubad bin Samit, Ubad dan Samit radiyallahu an, yaddan Allah su tabbata gare shi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana ba da labari cewa ma'aiki sira da aminci Allah su tabbata gare shi, ma'aikin Allah sira da aminci Allah su tabbata gare shi yace man shahida Allah ilaha illallah, wanda ya fada kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah, ya shaida babu wani abin bauta na gaskiya face Allah madaukan sarki, wahdahu la sharika la, Allah wanda yake shi kada ne, la sharika la, baya da abokin tarayya, baya da kishiya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma mutum ya shaida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne, ya aiko sa ne zuwa ga mutane. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, sa'annan kuma ya yadda cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam bawan Allah ne kuma ma'aikinsa ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama bawan Allah kuma ma'aikin Allah madaukakin sarki. Haka nan Annabi Isa, ba kamar yadda wasu ke da'awa cewa Annabi Isa Allah ne na uku, Annabi Isa dan Allah ne, wal iyadu billah, tanazzaha an dhalik uluwan kabira. Allah madaukakin sarki sarautansa ya fi ƙarfi a shafa masa irin wanga dauda. Mutum ya yadda wa anna Isa Abdullah, Annabi Isa wato bawan Allah ne, wa rasulu, sa'annan kuma ma'aikinsa ne, ya aiko sa ne ya zo ya fidda mutane cikin duhu ya dawo da su ta haske. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min alhadith. To yau zancen da za mu yi yana dangane da wanga hadisi Yana dangane da wanga hadisi. Allah shi muna katari. Man shahida, ay la raiba anna shahadata la takunu shahadatan illa idha kanat min ilmin wa yaqin wa sidq. Shaida da mutum zai yi na kadaitawa Allah da bauta, dole ne, bai yiwuwa mutum kalmar shahadanka ta tabbata fashe wato ka faɗi ta da ilmi da yakini wa sidq, da kuma ba da gaskiya. Ka faɗi wannan kalma da halshinka, a zuci ka yadda, kuma ka tashi ka aikata aikin da wannan kalmar shahada ke kiran mu zuwa ga yi. Ka faɗi shi da halshi, kuma a zuci ka yadda, kuma ka tashi da yin aiki. Abin da kalmar shahada ke son da mu ke. Wa amma ma'al jahal, in ka faɗi shi da jahilci, ka dai faɗi ne, wa shak, kuma kana mai shak, wato kana shakka da wannan kalma da ka faɗi, fala tu'tabar wala naf, ba lissafa ta a cikin kalman da Allah madaukan sarki yake so. Kalmar shahada wanda ka faɗi ita ba da ilimi ba, da jahilci ka faɗi ita, kuma baka yadda da ita ba, kuma ko ka faɗi baka aikin yanda ya kamata, aikin da ita kalmar shahada ke kiran mutum da aikata shi, baka aikata shi. Fa yakunu shahid wal hala hadhihi kadhiba li jahlihi. Idan mutum ya faɗi ita wannan kalmar shahada sai bai aikata ayyukan wannan kalmar shahada, to tabbas shi makaryaci ne, makaryaci ne, kuma yana tare da jahilci, bi ma'ana allazi shahida bihi, dangane da ma'anan kalmar shahadan da ya faɗi. Tunda dai bai yi imani da wannan kalma ba, to tabbas makaryaci ne kuma wato jahili ne. Allah kiyaye. وقد تضمنت هذه الكلمة العظيمة نفيا وإثباتا. Wannan kalma mun faɗi, mun yi bayani nan, muka ce ita kalmar shahada tana kumshi da wato nafiyan, kin, da kuma tabbatarwa. Shine malamai suka raba ta kashi biyu, suka ce la ilaha ma'ana tana kori dukkan abin da ake bauta, babu wani abin bauta, nafi kenan. Wa isbat, tabbatarwa, shine illallah, face Allah madaukan sarki. Ya sa a shar'ance bai dace mutum ko da wasa ka ce la ilaha, bai dace ba. In ka faɗi la ilaha, hatta ko Allah madaukan sarki ba abin bauta ba ne, babu wani abin bauta, in ka saya wurin nan bai dace ba, sai dai ka cika isbat. Isa malamai sun kasa rukunai ash-shahada guda biyu, shine wato annafyu wal isbat, kin ko kuwa yin hani, babu wani abin bauta na gaskiya, babu wani abin bauta, ka hana kenan. Babu wani abin bauta na gaskiya, ma'ana dukkan abin da ake bautansa kuma bayan Allah kana korinsa, illallah, face Allah madaukin sarki. Isbat kenan, rukuni ta biyu kenan. Fa nafiyat al-ilahiyya an kulli ma siwa Allah biqawlik la ilaha, sai ita kalmar shahada ta kori dukkan abin da ake bautansa koma bayan Allah. Wa athbata al-ilahiyyata lillahi wahdahu biqawlik illa Allah, sai ta tabbatar da allantaka ko kuwa bauta zuwa ga Allah madaukin sarki.
Qala ta'ala, Allah yana kira an kullamu, yana mai ce mana, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah madaukan sarki shi da kanshi ya shaida ma kansa, yace babu wani abin bauta na gaskiya face shi Allah madaukan sarki. Wal mala'ika, hakanan kuma mala'iku sun shaida, mala'iku sun yi imani, sun shaida tabbas babu wani abin bauta na gaskiya face Allah madaukan sarki. Wa ulul ilm, hakanan kuma masana, qa'iman bil qist, su kuma suna sai kan wannan. La ilaha illa huwa, babu wani abin bauta na gaske face shi Allah madaukan sarki. Al-aziz, Allah shine sarki mai buwaya, sarki ne wanda yake baya karewa, baya gushewa. Al-hakim, mai aje komai a duk inda ya kamata. Allah madaukan sarki kenan. Ya tilasta ka ya yi maka abin da shi yake so, ba abin da kai kake so ba. Kuma dukkan abin da Allah zai yi mai kyau ne, Allah bai taba kuskure ba. Kuma dukkan abin da Allah zai yi da hikima ne. Shi ya san abin da ya sa ya shanya ka kana wuri kaza, shi ya san abin da ya sa ya yi ka kaza, shi ya sa abin da ya sa ya yi ka kaza. Ya sa malamai shari'a suna ce mana kada mu yi kunkunto me yasa Allah ya ce kaza, domin ba kowane hikima Allah zai gwada mana ba. Mu namu ne musallama, mun yadda, eh, mun ji kuma za mu aikata, amma me yasa Allah yi kaza, wannan ba magana mu bane. Aqidatu ahli sunna wal jama'a, wato ba su kankanto su ce me yasa Allah yi kaza, me yasa ka, a'a. Matukan kana bin alqur'ani da sunna annabi sallallahu alaihi wasallama, ka goyi ra'ayin annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zama dan sunna kenan. Mu duka, sai dai wanda ya ce a Qur'ani ba nawa ba, ko kuwa hadisai ni ban yarda da su ba, wannan shi maganan shi ne, maganan shi daban ne. Amma da zaran ka ce ni Qur'ani da sunna su ne hanyoyi na, shikenan sai ka saya inda Allah madaukan sarki ya saya, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saya, kai kuma ka saya wurin nan. To amma waɗanda su ba su yi imani da kalmar shahada ko sun faɗi ita, ba su faɗi ta da imani ba, kana ganin mai shi, amma a zuci Allah shi ya san abin da ke tare da shi a zuciya, domin ba ikhlasi cikin zuciyansa. Qur'an ya yi mana magana ya ce kwatankwacinsa irin waɗanda Allah madaukan sarki ya ce da su mutanen Makka, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Wannan ma ya fito da kanshi karara fili, yana da'awa cewa babu wani abin bauta ko Allah ma babu, kamar yadda kafurai Makka suka kasance suna yi. Wai innahum kanu, su ne waɗanda suka kasance, idza qila lahum la ilaha illallah, idan aka ce musu la ilaha illallah, babu wani abin bauta na gaskiya face Allah madaukin sarki, yastakbirun, suna girman kai, suna tada kafadunsu, suna bijirewa, suna ganin ka'unansu, suna ganin bai dace a faɗi mu wa'an gama ganganu ba mu yadda da shi ba, don shi wanga kalma za a faɗi muna ta kori dukkan abin da muke bautansu na gumaka, ba za mu yi ba. Wa yaquluna inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Aka suka sunanci annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su ce shin mu masu barin abin da muke bauta li sha'irin majnun, saboda wanga mawaki, in ji su da annabi suke nan, wal iyad billah, saboda wanga mawaki da kuma wanga mahaukaci, in ji su. Kafurai Makka haka suka kasance, suka sunancin annabi sallallahu alaihi wasallam da sunaye daban-daban. Amma lokacin da ya kai ya zo ya hukumta musu Wurin ajiye, wato wurin ajiye Hajar al-Aswad, bakin dusi. Suka kirawo shi, su suka yi masa kilarin Amin, wato amintaccen mutum kenan, sun yadda da shi lokacin. Amma lamma karramahu au akramahu Allah bir risala fasaru yusammunahu bi hadhihi al-asma' ash-shani'a. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yayi aikowansa, sai suka manta kaman a da can su ne waɗanda suka sa mishi sunan Amin, ma'ana amintaccen mutum. Ya zo ya musu hukunci batun ajiye Hajar al-Aswad, ya kawo musu maganar hikima, a yi shimfida, aka shimfida zani, sai waɗanga su kama nan, waɗanga su kama nan, waɗanga su kama nan, waɗanga su kama nan. Ya ba kowane kabila bangaren da za ta kama. Inda kowane kabila ya kama ta bangaren da ya kamata ta kama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sun daga shi, sai ya doki dusin nan da hannunsa sharifa, sharifa, ya doki ya saka cikin mazaunin, wato mazauninsa. Amma lamma akramahu Allah bir risala fasaru yasubbuna wa ramawhu bi kulli sab. Da Allah ya karrama shi, Allah ya girmama shi da wato risala, manzanci, sai suka soma suka sunance shi da sunaye daban-daban. Wani wuri suka ce majnun, wani wuri wai kahin, wani wuri sha'ir, wani wuri kazzab. Haka suka abinga, suka zage Annabi, suka zarge shi saboda gaskiya ya zo musu da gaskiya. Ba don komai bane, saboda gaskiyan da ya zo musu da shi. To kai kuma idan ka kasance kana aikata wannan, kai kuma kana ganin kamar abin da ake faɗi maka cewa Allah madaukan sarki shi ne wanda ya fi cancanta a yi masa bauta, sai kana bijirewa, kana ganin shi ba komai bane. To kwatankwacin wato kai kana matsayin mutanen Makka kenan, Allah kiyaye, kafirai Makka waɗanda suka karyatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mutum ka san Allah madaukan sarki. Idan aka ce sanin Allah, ka san shi da bauta, ka san shi ne wanda ya fi cancanta a yi masa bauta. Isa kalmar shahada ba ta yi maka amfani har sai dai ka mika wuya zuwa ga Allah madaukan sarki, ka fifita Allah kan kowa da komar. To in ka aikata wannan, tabbas kai ne mai imani. Qur'ani ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Wai fa'lam, sai Allah ya fara da ilimi, wai ka sani, ka sani annahu, wai lalle, la ilaha illa Allah, babu wani abin bauta na gaskiya face Allah madaukan sarki. Ya kai manzo, ka sani. Ma'ana Allah yana magana da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam duka baki daya. To mu yi zattutuka game da kalmar shahada. Yanzu mun kai wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sa'annan kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, bawan Allah ne, wa rasuluhu, sa'annan kuma ma'aikinsa ne. Menene ma'ana wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu? Ay wa shahida anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ay bi sidq wa yaqin. Ka yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bashi gaskiya, kaman abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi tabbas shine gaskiya. Wa yaqin, kuma ka saya sayin daki, ka saya kan wannan cewa Allah madaukan sarki shine wanda ya fi cancanta a yi masa bauta, kuma manzon Allah bawansa ne kuma ma'aikinsa ne. Ta'atuhu fima amar, ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya da abinda ya umurce ka da yinsa.
Wa tasdiquhu fima akhbar, sa'annan kuma ka gaskanta, ka bada gaskiya abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari. Domin shi ma yantiqu anil hawa, baya magana da son zuciyansa, da son ransa, da hankalinsa, a'a. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sai dai an masa wahayi. Baya magana dukkan abin da ya kumshi shanin addinin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya magana sai dai an masa wahayi. In huwa illa wahyun yuha, wahayi ne ake yi masa. Salawatu rabbi alaihi wa salamu. Ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Kai masa biyayya, kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya da abin da ya zo maka da shi, da abin da ya umurce ka da yinsa. Wa tasdiquhu fima akhbar, sa'annan kuma ka ba shi gaskiya, ka ba da gaskiya abin da ya zo da shi, abin da labarin da ya zo da shi ka yadda. Wajtinabu ma naha anhu wa zajar, sa'annan kuma ka nisantar da kanka dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haninsa. Wa zajar, kuma ka gudu ma sam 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 ka bari shi. Wa alla yu'bad illa bima shara, sa'annan kuma ba yi wa Allah bauta sai dai irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada, sai dai yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bada umarni, yanda ya gwada haka ake yi wa Allah bauta. Ya sa a cikin hajjinsa na ban kwana, ma'aiki sira da aminci Allah su tabbata gare shi yana ce da sa'abbai, wai khudhu anni manasikakum, ku koyi ayyukan hajji daga gare ni. Fa inni la'alli la hujju ba'da ami hadha, me yi wani ba zan kare yin hajji tare da ku ba, isa ku koyi ayyukan hajji daga gare ni. Isa kowane taki da Annabi zai yi yana tabbatar kamar sa'abbai sun yi wannan taki. Yana so ya shaida shin kun yi abin da riƙe suna bin shi, suna kwaikwayo da shi, suna yi abin da yake yi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata aikin hajji. A wurin sallah sai ya ce muna sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani manzon ku ina yi. Qur'ani ya riga ya yi muna magana kafin wa'anga hadisai su zo. Qur'ani ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzansa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma biyayya. Qur'ani ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah. Qur'ani ya yi muna magana da harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai gaya musu in kuntum tuhibbuna Allah wa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in dai kun kasance masu son Allah ne, fattabi'uni, ku yi mani biyayya, abinda nazo muku da shi ku karba da hannu biyu. Yuhibbukum Allah, sa'annan kuma Allah madaukan sarki dai su. Wa yaghfir lakum dhunubakum, sa'annan kuma zai gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, domin Allah madaukan sarki shine mai yawan gafara, Ar-Rahim shine mai rahma mabayinsa ranar tashin kiyama. Allah ya muna katari. Isa biyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kai masa ta'a abin da ya zo da shi, kai ba ka da komin da za ka yi sai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Ba ka da wani gadaman da za ka yi a cikin addinin musulunci matukan Annabi ya ce a yi, kuma umurni ne aka yi masa, ya mana umurni kamar yadda muka gabatar a cikin aya na suratul Najm. Suratul Najm Allah ya ce mana la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fadi, Qur'ani yana fadi da alshinsa, yace ni qul innama ana basharun mithlukum, ni mutum ne kamar ku, amma abin da ya raba tsakanina da ku shine ni ana min wahayi ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Yasa Allah madaukan sarki hawa yau yana mana magana, yana ce mana kada mu bijirewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Wanga aya ce tana cikin Suratul Ahzab, aya ta wato 36. Allah yana ce mana, wa ma kana li mu'minin, bai kasance wato mu'mini bai kasance, wala mu'minatin, ko kuwa mu'mina mace, ko kuwa mu'mina, idza qada Allahu wa rasuluhu, idan Allah madaukan sarki da manzansa suka hukumta wani hukunci, amran, idan suka hukumta wani al'amari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, su ce bai yi musu ba, sai dai abin da ransu ke so. Mu'mini ko mu'mina, bai dace mu'mini ko mu'mina ta saba ma Allah ya saba ma Allah madaukan sarki. Bai dace mu'mini ya saba ma Allah madaukan sarki ko kuwa mu'mina ta saba ma Allah madaukan sarki. In dai Allah ya hukunta wani al'amari, kai naka ne ka sallama, ka mika wuya, ka bi Allah. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hukunta, kai naka ne ka mika wuya, ka karba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Wanga aya, wato abin da ya zamo sababi zuwa wanga aya, ko da yake al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab, wato abin da ake nufi shine a yi aiki, ayan ga tana aiki kan kowane mutum, sawawu kai ne sababin zuwa wanga aya ko ba kai ne sababi ba. Sababin wanga aya shine lokacin da bawan nan da ke wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda zai auri matansa Zainab, da zai auri matansa Zaid bin Haritha, da zai auri matansa sai ya wakilci Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya je ya kwankwasa masa. Da Annabi ya je, sai ita yarinya, wato Zainab, Zainab ta nuna wani abu kaman ta fi ƙarfin Zaid bin Haritha. To, inda ta yi wannan, sai Allah madaukan sarki ya saukar da wannan aya. Yana ce mata ita da mu'minai duka baki ɗaya, wai wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu an yakuna, idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Amma al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Ba kan Zainab da Zaid bin Haritha kawai za su abin ayan ga take magana da shi ba. Aya tana magana da al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan wanda zai aikata wani abu irin kwatankwacin haka, wanda zai fita bayan Allah da manzansa, bayan Allah ya hukunta, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta, sai shi ya ce kamar a'a, ni ina ganin shi kaza. To shikenan, ka karyatar da Allah madaukan sarki da manzansa. Bai yiwu ka zama mu'mini kana tare da wanga tabi'a. Allah madaukan sarki yana mana magana a cikin Suratul Nur, yana ce mana, "Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim." Wanga aya ta sauka daga Madina, Suratul Tauba, wato Suratul Nur, afwan, Suratul Nur. Wai falyahdhari alladhina yukhalifun, waɗanda suke saba ma Allah madaukan sarki, an amrihi, yukhalifuna an amri, imma al'amarin Allah madaukan sarki mutum ke saba ko kuwa al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda ke saba ma Allah ko kuwa manzonsa, an tusibahum, su yi hankali kadda wannan ya jawo musu zuwa ga hallaka na fadiwa a cikin musiba, musiban fitina. Aw yusibahum azabun alim, ko kuwa azaban mai radadi ta zo ta same su. Ji Allah madaukan sarki, Allah ya katarshe mu. Hadith Ubad ibn Samit hawa yau yana cikin magana yana ce wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu, Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min. Wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu fi bayan alhaq alladhi yajibu i'tiqadu. Akwai bayani a cikin wanga wanda yake wajibi ne akan mutum, matukan kana musulmi, ka yadda da Allah, ka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole ne ka yadda cewa Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzansa ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama bawan Allah kuma manzansa. Kama fil ayatil muhkamat, kamar yadda aka samu a cikin ayoyi, wa ma fiha min ar-radd ala kuffar nasara, ayoyin da suka hukumta wannan cewa dukkan wanda ya ce Annabi Isa ya fidda shi cikin bawantakansa, ya mai da shi Allah ko kuwa Allah na uku ko kuwa dan Allah, tabbas ya kafurcewa Allah madaukin sarki, ya kafurcewa Allah madaukin sarki, kamar yadda kafurai 'yan Krista Nasara suka kafurcewa Allah madaukin sarki. Wa hum thalatha tawa'if, sun kasu kashi uku. Ta'ifatun qalu inna Isa huwa Allah. Akwai wani shashi a cikinsu suke da'awa cewa Annabi Isa wato shine Allah. Wa ta'ifatun qalu, sa'annan kuma akwai wani shashi kuma suka ce innahu ibnullah, wai shi Annabi Isa wato dan Allah ne, wal iyadu billah. Tanazzaha an dhalika uluwan kabira. Allah madaukan sarki ya fi ƙarfin wannan. Wa ta'ifatun qalu, sa'annan kuma wani shashi sun ce inna Allah thalithu thalatha, Allah shine Allah na uku a cikin alloli guda uku, in ji su, wal iyadu billah. Allah, sa'annan kuma uwar Annabi Isa Nana Maryam, sa'annan kuma Annabi Isa da kansa, wato alloli guda uku kenan, wanda yake bai dace ba. Ya nuna Isa wa ummuhu, fa bayyana Allah ta'ala fi kitabihi alhaq, sai Allah madaukan sarki ya bayyanar komai dalla dalla a cikin littafinsa, wato ya bayyanar da gaskiya a cikin littafinsa, wa abtala al-batil, sa'annan kuma ya kiryatar da karya. Faqal, sai ya ce, ya ahlal kitab, ya ku masu littafi, ma'ana yahudu wan nasara, la taghlu fi dinikum, kada ku wuce gona da iri a cikin addinin ku, wala taqulu ala Allah illa al-haq, sa'annan kuma kada ku yadda ku yi zance game da Allah madaukan sarki sai da gaskiya, ma'ana ku yi magana a cikin sha'anin Allah na gaskiya. Innamal masihu Isa bin Maryam, abin da ke akwai shine Annabi Isa alayhi salam dan Maryam ne, Rasulullah, kuma ma'aikin Allah ne, wa kalimatuhu, kuma kalimansa, kaliman Allah madaukan sarki, alqaha ila Maryam, ma'ana kun fa yakunu da Allah ya hura ma sayyidat Nana Maryam a yayin da za ta ɗauki juna biyu na Annabi Isa. Wa ruhun min, sa'annan kuma tayarwa, inji Imam Tabari, Imam Mufassirin, wai tayarwa mamatan da Annabi Isa ya kasance na yi da ikon Allah ne, Allah ke bashi wannan dama yake iya yana yi. In ji Imam Tabari, in ji shi wai a wa ruhun min, Ma'ana huran wato kun fayakun da Allah madaukan sarki yayi wa Nana Maryam har ya doki cikin Nana wato Annabi Isa, wannan ya fito ga Allah madaukan sarki, inji Imamul Mufassirin, Imamu Jarir Tabari rahimahullah. Fa aminu billah, sa'annan saboda wannan ku yi imani da Allah madaukan sarki, wa rusuli, da manzanninsa. Wala taqulu thalatha, kada ku ce Allah shine na uku. Ku bar faɗi wannan, ku janye wannan magana. Intahu, ku bari, khairan lakum, wannan shine mafi alkhairi zuwa gare ku. Innama Allahu ilahun wahid, amma abin ne ba Allah shi kada ilahun shine Allah ɗaya, subhana, wato ya fi ƙarfi, Allah ya salkaka, an yakuna lahu walad, bai dace a ce Allah madaukan sarki yana da da. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, shike da abin da ke cikin sammai bakwai da abin da ke cikin kasa. Wa kafa billahi wakila, sa'annan kuma Allah madaukan sarki shi kadi ya ishe mutum yayi tawakkali da shi. Ina ji inda zancenmu dai saya yau kenan. Muna fata abinda muka faɗi yayi daidai, Allah ya sa cikin mizani. Abinda kuma muka yi kuskure a cikin da ba mu sani ba, Allah shi gafarta muna. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصر عبادك المجاهدين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصل اللهم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمه الله.